Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na yammacin Juma'a. Yau ma kamar yadda musaba, ga wani shahararren labari mafi shahara a duniyar labarai. A yanzu nan ne dai mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki sabon shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Ahmad Bola Tinubu kenan, yake zagayawa da shi lungu da saƙo na gidan gwamnati, wato ma'ana farfajiyar gwamnati da ke cikin birnin tarayyar Abuja, domin ya nuna masa yadda wasu abubuwa kafin ya samu ya ɗare a kan kujerarsa ta kan mulki. A inda wasu daga cikin jami'an gwamnati suke ganin lallai shugaban ƙasa ya yi a zo abin a gani, domin kuwa ba taɓa samun wani shugaban ƙasa wanda ya kwatanta irin nasa ba, domin shi ba tunaninsa na barin kujerarsa ba, ya yi ƙoƙari ne don ya tabbatar da bai bar baya da ƙura ba. A yayin da wasu daga cikin tawaga suke ganin tabbas wannan shine tarihi, wannan bai maimaita kansa ba, kuma ba taɓa yin wani shugaba wanda ya zama mare alhini da kuma mare kwaɗayi irin na duniya kamar mai girma wato Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa mai barin gado kenan, a inda ya kama hannun sabon shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu, gashi nan yana nuna yana shiga da shi ko ina lungu da sako na cikin farfajiyar gwamnati, inda idan ya ga abin da bai gane ba ma yana iya tambayansa, kuma yana shaida masa irin yadda abubuwan ke wakana. Domin kuwa sabon shugaban ƙasa mai jiran gado shi kusan za mu ce bako ne a cikin wannan farfajiyar gwamnati, ga tsufa gashi kuma da rudewa irin na murna da kuma shauƙe irin na hawa mulkin shugaban ƙasa kamar yadda kuke gani a cikin hoto. Wannan bai sa Muhammadu Buhari ya yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa ya ce wannan ba wani abin nuna bajinta ba ne ko kuma wani abin da za a nuna kishi, domin shi ma ya ɗana kamar yadda sauran mutane da suka gabata suka ɗana, har ma ya fi wasu morewa akan gadon mulkin. A cewarsa wasu sun yi shekara 4 ne suka wuce, wasu kuma sun yi shekara 8 kamar yadda ya lashe nashi 8 ɗin ba tare da tunanin komai ba. Wannan yasa ba zai zargi kowa ko tunanin wani ya ɓata masa rai ba. Da fatan mutanen ƙasa Najeriya za su yafe masa a bisa kurakurai da ya kai, da wanda ya sani da wanda ma bai sani ba, a cewan shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu Buhari. Bola Ahmed Tinubu kuma ya yi masa fatan alkhairi, da fatan cewa wannan Allah ya sa ya zame masu alkhairi shi da su baki ɗaya da kuma 'yan ƙasa Najeriya baki ɗaya, a yayin da suka taru suka yi addu'a neman zaman lafiya ga ƙasa Najeriya baki ɗaya. Idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko, yanzu ka danna mana subscribing, domin da zaran sababbin shirye-shirye mu sun zo su same ka kai tsaye. Sannan kuma ku ƙara gyara zama domin jin cikakken rahoto nan ba da daɗewa ba, domin kuwa kun kama samun wannan ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa daga nan har ranar da sabon shugaban ƙasa mai jiran gado zai ɗare akan kujerarsa ta mulki. Mun gode.